No fewer than 10 people have been reportedly killed by bandits who were allegedly dropped by helicopter in Gurbi village in Katsina State. This was disclosed by residents of the village in a video exclusively obtained by SaharaReporters. Gurbi village is in the Kurfi Local Government Area of the state. Surviving villagers said the chopper landed at Kuka Mazuma area in Gurbi village around 5 p.m., shortly after which bandits began to ransack houses and shooting people at will. Mujahid Irana, a resident of Gurbi, further disclosed that the bandits who destroyed and burnt about 10 vehicles, including a Toyota Sienna bus and two Volkswagen saloon cars. He said about 10 persons were shot and many scrambled into the nearby bushes for safety. Haruna disclosed that an army green-colored helicopter dropped the bandits who wreaked havoc on the village. He said in Hausa, around 5 p.m., helicopter landed around the Kuka Mazuma, and 5 minutes after, bandits invaded Gurbi and started shooting indiscriminately in the village. The attackers operated for about 2 hours unchallenged. They killed at least 10 persons whose remains are here in this hospital, with several persons yet to be accounted for. They arrived around 5 p.m. aboard on army green-colored helicopter and moved from house to house, shooting whoever they find, in operation which lasted over 2 hours unchallenged. A green helicopter dropped the attackers, and in less than 5 minutes after their arrival, they went on a house-to-house rampage. They either killed or carted away all the cattle in Gurbi village and set about 10 cars ablaze. They also attacked other villages like Yakuka, Danmala, Gideon, Ibira, Makira, etc. to stop the villagers from coming to our rescue. Two persons from Makira who risked everything to help us were shot. One was shot in the stomach and his intestines were out. The other has a fracture on his shoulder and he will be taken to Katsina Medical Center. They may have attacked more. We don't know the number of villages attacked now as telecom service have been shut down. When asked if he had a message for the government, he said, "God will judge between the villages and the government." He said, "I am confused as to what to say, but surely God will judge between us. We are being killed day in, day out, and sacked from our homes. For us here in this community, we continue to curse the present government. We also know that God will judge between us and this regime." He said the helicopter landed behind Kuka Mazuma on the fringes of the village. He stated, "We confronted them from the north, but the attackers diverted to Hayari Gudinse." He noted that the injured persons were receiving treatment at the General Hospital, but many people could not be accounted for. Another resident of the area, Abdullahi, said he was on the village football pitch when the helicopter conveying the attackers landed. According to him, the helicopter was the same type supplying arms to bandits. He said, "We were playing football when the helicopter arrived. Upon seeing the helicopter, I told all the players that we should leave. Before we got home, we heard gunshots. I went in and brought my Dana gun, but the attackers were too numerous to be challenged. I alerted our people that this is the helicopter that brings supplies for the Fulani bandits." He added that he fired one and shot And ran for safety, then surrounded everywhere. Women may have been abducted. Government has failed us, he said. Indeed, the government has failed indeed. These people are becoming unchallenged every day by day. But for how long are we going to go like this? For how long? A house that is divided against itself can never stand. This country must decide if it wants to fight evil or promote it publicly. Let them stop masquerading. Let's know who is who.
Yake tunanin cewa ya faru a wannan wurin?
To gaskiya abin da ke faruwa a Gulbi da kewayenta, wato misalin ƙarfe 5 dai mun ji tahowar helicopter bayan lokacin da ya sabka a Kuka Mai Zuma, ya aje su da aje su ba a minti 5 ba da shigo wasu gari suka buɗe wuta a cikin garin. Amma dai da ikon Allah, Allah kuma ya kare mu da tsaron shi, sun halban mana akalla mutum 10 yanzu ga su anan cikin asibiti, kuma wasu ma an rasa yanzu suna ina, sai mun koma mun bincika mu gane suna ina yanzu abin da safiya ta yi.
Wasu ma sai dai safe ba san.
Kamar ƙarfe nawa suka shigo garin ku ne?
To sun shigo misalin ƙarfe 5 ne, sun kuma fita misalin sun ɗauki akalla awa 2 suna operation a cikin garin Gulbi, kuma sun bi house to house a cikin garin Gulbi, duk inda dabba take sun bi sun ɗauko ta sun kuma tafi da ita.
Jirgin sun ga kalar.
Bayan sun zo bakin gulbi sun ƙona mota akalla za ta kai kwara 10. Akwai Golf 3, akwai Sienna, sannan akwai Golf 1. Gaba ɗaya dai duka sun ƙone su.
Akwai a kori kura.
Akwai kuma a kura.
Jirgin ko sun ga kalar shi.
Sannan jirgin ko kun ga kalar shi kuwa?
Eh,
I lallai wannan jirgi mun ga kalar shi, helicopter ne kuma tsanwa ne.
tsanwa ne.
Kuma ya sauka cikin gari ko bayan gari?
Kuma ya sauka ne a bayan gari, daidai bayan Kuka Mai Zuma ya sauka gehen Gulbi.
Bayan gari, wajen Kuka Mai Zuma, gehen Gulbi.
Subhanallah.
Kuma muna da confidence cewa in yanzu za a je za mu nuna inda wannan jirgin ya sauka, saboda ga inda ya sauka din.
Sannan ko su gaba jin harbi.
Sannan bayan da sabkar shi ne suka shi jirgin kanshi da sabkar shi suka fara wannan halbin. Lokacin da muka tare su ta yamma, sai suka keɓa, sai suka bi wata hanya da ake cewa hanyar gidan Ta arewa, hanyar gidan Sale, sai suka shigo mu ta
Ta arewa.
Shigo gari.
makaranta.
Amma kamar garuruwa nawa aka yi attacking ne?
Suka shigo mu ta arewa. To gaskiya yanzu mu ba mu iya gane garuruwan da suka yi attacking sabida rashin network da ke akwai.
To yanzu ba mu iya ganewa, amma dai gari sun je gari.
Mun ji labarin kamar an ci attacking din ya Kuka.
To sun yi attacking din ya Kuka saboda kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Dan Malam kada su kawo mana ɗauki, sun yi attacking din gidan Ibiran su ma kada su kawo mana ɗauki, kuma sun yi attacking din Makera domin su ma kada su kawo mana ɗauki. Daga cikin waɗanda suka kawo ɗaukin nan ne daga 'yan Makera an halbi mutum biyu yanzu haka ga su nan. An halbi wani a ciki, hanjin shi a waje, aka zo da shi a nan General Hospital.
Ya Kuka kuma.
Kannan kuma sun halbi wani a kafaɗa sun karya shi. Yanzu a maganar da ake gaya nan za a wuce da shi Medical Center Katsina.
Allah ya sauka.
So wani kira zai ma gwamnati?
Wani kira zaka ma gwamnati yanzu?
To ni yanzu ina yi ma gwamnati, to a yanzu ban ma san me zan ce ba tsakaninmu da gwamnati, sai dai in ce Ubangiji Allah ya mana sakayya a bisa wannan abun da take yi. In kuma mai shiryuwa ce, Allah ya kafo da hankalinta ta gane gaskiyar wannan abun da ake matalaka, ana cin zarafin shi ne, ana kuma wulaƙanta mu, kuma su sani cewa Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su a gobe kiyama, dan Allah baya mantuwa.
Dan bai yiwu jirgi ya
To masha Allah. To mala, ya sunan ka mala?
Ni iya abin da zan ce kenan.
Sunana Anas Abdullahi Gulbi.
Daga gari?
Gulbi.
Gulbi, okay.
Bayan ni mai bayanin farko sunana Mujahid.